Barkanmu da haɗuwa wannan masallaci. Mai sunan masallacinmu? Masallacin Hamza Abdullahi a cikin garin Hadeja a jihar Jigawa. Kamar yadda jiya muka gabatar da lacca akan halaye da darajojin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yanzu ma insha Allah za mu gabatar da lacca mai taken rayuwa bayan mutuwa, wanda ita ma wannan laccar na yi ta, amma dai nan sake maimaita ta kamar yadda aka nema na maimaita ta, watakila ta wata siga daban ba wancan ba. Idan muka ce rayuwa bayan mutuwa, muna nufin rayuwar ranar lahira. Shi ɗan adam yana da rayuwa guda biyu. Rayuwa ta farko ita ce rayuwarsa ta duniya, wanda a yanzu muke cikinta. Ina ga wannan abun ko za mu tsar da shi gefe, fankan nan. Rayuwa ta biyu ita ce rayuwar barzahu, wato rayuwar kabari, ko ka ce rayuwar mararrabar duniya da lahira. Idan mutum ya mutu aka binne shi a kabarinsa, ya bar duniya amma bai je lahira ba. Shi ba a duniya yake ba, ba a lahira ba. Yana wata mararraba da ake ce mata barzahu, kuma kalar rayuwar daban take ita ma. Duk wanda ya mutu ko shekara dubu nawa yayi, to yana jiran tashin alƙiyama. Duk da an ce kullum man mata faqad qamat qiyamatu, dukkan wanda ya mutu to alƙiyamarsa ta tashi, ma'ana rayuwarsa ta duniya ta ƙare ake nufi, amma dai ba a yi tashin alƙiyama. Kuma zai wata rayuwa ta musamman wanda ta sha bamban da rayuwar duniya da rayuwar lahira. Akwai kuma rayuwa ta lahira, ita ce rayuwa bayan wato ainihin busa, bayan an busa ƙaho an yi tashin alƙiyama, wanda ita wannan rayuwan ita ma mai zaman kanta ne. To in mun ce rayuwa bayan mutuwa, duka rayuwa guda biyun sun shiga, rayuwan barzahu shine rayuwan kabari, da kuma rayuwan wato bayan kabari, bayan an tada mutum daga kabari ranar alkiyama. To zan tsallake rayuwan kabari din, sai mu faɗaɗa akan abin da ya shafi bayan rayuwan kabari, wato shine farkon tashin alkiyama ne. Mun sani yana daga cikin rukunin imani mutum ya yi imani da ranar alkiyama, kuma yana daga cikin abin da manzala sama ya gwagwarmaya da kafirai da shi akan imani da ranar alkiyama, wanda su suna ganin bayan an mutu ai bai zai yi a tashi mutum ba, bayan ka diddige ka zama ƙashi, suka ce ya za a yi a tashe ka? To Allah ta'ala ya ce zai tashe mu. To farkon wannan rayuwar shine jirkicewar duniya, bayan alamomi na tashi alƙiyama sun bayyana, irin su Mahadi, irin su Dujjal, irin su Yajuju da Majuju, bayyanan Annabi Isa, da dabba da take mutane magana, hayaki, da kuma abin nan girgizan ƙasa da za a yi a gabar da yamma da kuma tsibirin Larabawa, a yi lebur da mutane, da kuma wuta ko fitowar rana ta yamma da wuta wanda za ta dinga kora mutane daga Adan, shine ƙasa wata wani gari ne a ƙasan Yaman, ta tafi da su wurin farfajiyar alƙiyama. Bayan dukkan wa'innan alamu sun bayyana, to kuma abun da ya rage shine alƙiyama ta tashi. To mun ake cewa tashi alƙiyama shine duniyan nan ta rushe a sake shiga wata sabuwar rayuwa. Wanda yake raye ya bar rayuwar duniya ya tsallaka ya tafi lahira, zai mutu a sake tashinsa take. Wanda ya riga ya mutu kuma to shi ko a tashe shi daga kabarinsa. Farkon shine tarwatsewar duniya ne. Wato duniyan nan yanzu a gine take kuma tana ta ƙawa, ana ta ƙara gyara ta. To dama ya zo a hadisi duniya ba za ta tashi ba sai ta ɗau ado. To wayannan ado-adon da duk abin da aka halitta a bayan duniyan nan zai jirkice ya canja. Sama za ta tsatsage, ta dawo kaman auduga, ta rushe.
Ta kekkece gaba ɗayanta ko ina, kamar yadda in kai gida kai rufi, in za ka rusa za ka rusa rufin gaba ɗayansa, to haka sama za ta rushe. Taurari su dinga faɗowa, suna ta faɗowa daga sama. Sannan ƙasa kuma a dandake ta gaba ɗayanta ta yi laushi, a faffasa ta. Haka nan duwatsu su ma a diddige su, su zama kaman auduga saboda laushi, su zama suna tashi kamar yadda hayaƙi yake tashi ko gajimare yake tashi. Haka duwatsun duniya gaba ɗaya za su zama. Kamar yadda wasu suka tambayi manzala sallallahu suka ce in an yi tashin alkiyama duwatsu kuma ina suke? Domin kaga in ka je kaga manya-manyan duwatsu yadda suke kafe a bayan ƙasa, to zaka ce to me zai rusa wannan? Shine suka tambayi manzala sallallahu ya za a yi da duwatsu? To shine wahayi ya sauka, Allah ta'ala ce wa yas'alunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa. Suna tambayan ka dangane da duwatsu, ka ce Ubangiji ta'ala zai diddige su diddigewa, za a markaɗa su su yi laushi su dinga tashi sama kamar yadda ƙura take tashi. To wannan duk in alkiyama ta zo abin da zai faru kenan. Sannan kowane abu ya rushe, gidajen sama da komai da komai gidaje za su rushe su yi lebur. Shikenan duniya kwananta ya ƙare, yanzu za a shiga lahira. Kamar yadda Allah ta ce yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Ranan da wato za a canja wannan ƙasan ta zama ba ita ba ne, ranar da mutane za su bayyana ga Ubangiji subhanahu wataala mahaliccinsu. Za a yi busan ƙaho guda biyu. Busa na farko busa ne na mutuwa, busa na biyu kuma busa ne na tashi. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah thumma nufiqa fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Za a yi busa na ƙaho wanda duk yake sammai ko ƙasai zai mutu, sai dai wanda Allah ya ga dama. Wasu suka ce su ne mala'ika Jibrilu da Mika'ilu da Israfilu, su ba a lokacin da su mutu ba sai daga ba. Wasu suka ce mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi, amma su ma daga ba za su mutu saboda kullu man alaiha fan, duk wanda yake bayan ƙasa zai ƙare. Sannan a sake wani busan, sai kaga mutane suna tsaye kawai, suna jiran tashi alƙiyama, suna jiran hisabi. To wannan shi abin nan shine busa na biyu. Wasu malamai suka ce busan guda uku ne. Akwai abin nan nafkatul faza'i, shine busa na rikicewa a duniya. In an yi wannan busan kowa zai ɗimoce, mutum ya kama tafiya bai san inda zai tafi ba, wannan yayi can, wannan yayi can, kowa baya kula kowa, kawai a hargitse kawai. To sai a sake wani busan kuma na mutuwa, sai kuma wani busa na tashi. To da zaran an yi wannan busan ƙarshen, shikenan alƙiyama za ta tashi. Ubangiji ta yana cewa fa iza nufiqa fi suri nafqatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fa yawma idhin waqa'at al-waqi'a wa inshaqqat as-sama'u fa hiya yawma idhin wahiya. Idan aka yi busa ɗaya na ƙaho, shine busan ƙarshe. To wannan lokacin wato sama za ta abin nan, za a ɗauki ƙasa da duwatsu sai a gura su sai su tarwatse, sai su zama kaman gari. Sannan kuma za a wato tsatsaga sama, sama ta tsage ta zama mai rauni, kaga mala'iku suna gefe-gefe don da a sama suke, yanzu saman babu wurin zama. Saboda haka sai ya zamana komi ya tarwatse sama da ƙasa kawai. To wannan busan manzalarsa sama ya faɗa wata ran da ya fito, ya ce ina dan samu kwanciyar hankali wa sahibul qarni qad iktanama al qarna yastami'u al izna mata yu'zan yanfu. Yace ya zan yi na nitsu, mala'ikan da yake busa ƙaho shine Israfil, ya sa ƙahon a bakinsa yana jiran a masa izini. Duk lokacin da aka masa izini zai busa ne kawai sai duniyar ta tashi. Saboda haka kenan alƙiyama ta kusan tashi, saboda manzon sama ya ce mala'ikan ma har ya sa ƙahon a bakinsa. Kamar yadda Yajuju da Majuju sun ɗan huda kaɗan daga cikin katangan da suka kasa hudawa tun a wancan lokacin zuwa yanzu. Manzon sama ya ce wailu lil arab min sharrin qad iqtaraf futiya al-yawma min radma ya'juj wa majuj. Sharri abun nan azaba ya tabbata ga mutane daga sharri wanda ya kusance su, shine an dan buɗe wata ƙofa na katangan Yajuju da Majuju kamar haka, ya nuni haka. Yar yatsarsa Ta nuni da babbar yatsa ya haɗa. To kaga sun kusa su rusa katangan su shigo kenan, suna shigowa ko manyan manyan alamun duniya wa tashin duniya sun bayyana. To saboda haka mala'ikan da yake busa ƙaho ya riga ya sa a bakinsa, kuma duk lokacin da aka masa izini to zai yi. To da an yi wannan fa kenan komai ya ƙare kawai. Kuma Allah ta yana cewa iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddisu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Idan aka girgiza ƙasa girgizawa, to wannan lokacin ne ƙasa ta fidda abin da ke cikinta. Wasu sun ce abin nan mamata suna fitowa, su fito daga cikin ƙasan. Wasu suka ce a'a, abin nan zinari da azurfa zai dinga fitowa, duka kuma zai kasance. Domin kafin duniya ta tashi hadisai sun inganta, ƙasa za ta dinga fito da zinari, gashi nan a ƙasa, amma ba dama ka ɗauka, don ka ɗauka ba zai amfane ka ba. Duniyan ta zo tashi, kuɗi ba su da amfani. Mutum zai dinga yawo yana neman wanda zai bawa sadaka fi sabilillah da kuɗi. Ya ɗauko kuɗinsa yana yawo, in ya je sallama, wane ga sadaka, ga miliyan 1 sadaka, sai ce ayya da jiya ka zo da na karɓa, yanzu ba ni da buƙatan wannan. Ka rasa wanda za ka bawa sadaka, bare ka samu lada. To ƙasa za ta dinga fito da ma'adananta idan alkiyama ta zo tashi, wato abin nan zinari da azurfa. To idan wannan abu ya jirkice, sai ka ji mutum yana cewa me yake faruwa da ƙasa take girgiza, me yake faruwa da ita? A wata ayan Ubangiji ta ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tada'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Ku ji tsoron Allah ya ku mutane, girgiza alƙiyama ba abu ne mai sauƙi ba. Ranar da aka girgiza alƙiyama, mace mai ciki ko lokacin haifuwan bai ba za ta haihu, za ta yi bari. Ranar da za ka ga mace tana shayar da ɗanta ta jefa razani na duniya kan ta zo tashi, mace ko ta razana za ta fisgi ɗanta ta yi gaba da shi, amma za ta rafkana gabarinsa. To wannan ranan duk wayannan abubuwan in suka faru, to alaman duniya ta zo ƙarshe kenan. Ubangiji su zai naɗe wato wannan ƙasa kamar zuwa hadisi kudusi. Allah ya ce yaqbidu Allahu al-arda wa yadawi as-samaa bi yaminihi fa yaqulu ana al-maliku ayna mulku al-ard. Allah ta'ala zai damƙi ƙasa gaba ɗayanta, ya damƙe ta a hannunsa, bai ji komai ba. Sannan ya nannaɗe sama da hannunsa na dama, sai ya ce ni ne sarki, ni ne shugaba, ina shugabannin duniya. So kaga saman za a naɗe ta gaba ɗayanta, ƙasa ma za a damƙe ta a yamutsa ta, ya zama babu ita. Kamar yadda Allah ta ke cewa ma qad qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamati was samawati matawiyatun bi yamini. Kafirai ba su daraja Allah yanda ya dace su daraja shi ba. Saboda ranar alkiyama Allah zai damƙe ƙasa kuma zai naɗe sama da hannun guda ɗaya. Sannan ya ce ni ne sarki na sarakunan duniya. So wannan shine tarwatsewan al'amura da rikicewansu, shi zai fara faruwa. Komai ya tarwatse kawai, gidanka ya rushe, shagonka ya rushe, ofis ɗinka ya rushe, komai naka kawai ya tarwatse kawai. Saman ma ta tarwatse, ƙasan ma haka, duwatsu haka. So daga nan kowa ya san cewa za a yi tashi alƙiyama. Lokacin rana za ta fito ta yamma. Tana fitowa ta yamma, wanda bai imani ba sai ce ya yi imani, Allah bai zai karɓa ba. Wanda ba ayyuka na gari sai ya fara, Allah baya karɓa. Yawma la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanan min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Rana ne da wato mutum imaninsa bai zai amfane shi ba, ko yana da imani ya ce zai wasu ayyuka alkhairi, ko ya ce zai tuba daga laifuffukansa, ina Allah bai zai karɓi tuba ba idan duniya ta zo tashi. Daga zarar rana ta fito ta yamma. To idan an yi wayannan abubuwan gaba ɗaya, sai kuma tada mutane, domin kowa zai mutu. Wayannan abubuwa na ban tsoron, wanda bai mutu ba ma su za su kashe shi, wanda yake kabarinsa kuma dama ya riga ya mutu.
To sai Allah ya tada mutane. To tada mutane nan shi ake cewa tashin alƙiyama. Da wanda ya mutu shekara 5,000 baya ko 100,000, da wanda ya mutu yau, duka za a tashe su. Shi dai wancan ya daɗe yana jira kam, wannan kuma alƙiyama ta tashi da shi. To me ake nufi da tada mutum ko tashin alƙiyama? Shine waɗanda suka mutu a sake mayar musu da rayukansu da jikinsu, su dawo mutane. Domin abin da ake cewa mutuwa shine rabuwar rai da jiki. To ran akwai inda aka ajiye shi, amma jikin ƙasa za ta cinye shi, amma tana barin wani ƙashi ana ce masa ajabu zanab, ƙashin gindigiri. To daga wannan ƙashin ne kawai sai Allah ya ce halittarsa ta sake dawowa sabuwa, sai ta dawo, sai a mayar masa da ransa. Shi kenan yanzu an yi tashi alƙiyama, kowa sai ka gan shi alƙiyama. To idan an yi haka za a fito da mutane a kaburburansu, kowa zai fita. Yawma yakhrujuna min al-ajdasi sira'an ka'annahum ila nusbin yufid. To da haka za a fito da gaggawa, wannan kabarin kaga wannan ya bullo, wannan ya bullo, ka'annahum jaradun muntashir, kamar yadda fari in suna wuri za ka ga suna tsalle, wannan ya fita nan, wannan ya yi nan. To haka mutane za su dinga bullowa daga cikin kaburburansu. Kana tafiya kaga wancan ya bullo, wannan ma ya bullo, wannan ya bullo. Shikenan kowa kuma sai ya fito a mutum ɗinsa da ransa da komai. To wannan shine farkon tashin alkiyaman kenan. Kamar yadda Ubangiji ta yake cewa idhal quburu bu'thirat aliman nafsun ma qaddamat wa akhara. Idan kaburbura aka tone su, ma'ana mutane cikin suka fito, to wannan lokacin mutum zai gane wani irin aiki ne yayi, mene kuma bai yi ba. Wato a lokacin mutum zai gane kuskurensa, abun da ya na alkhairi da abun da yayi na shari, ko abun da ya wajaba yayi shi bai yi ba. To idan aka tada mutane daga kaburburansu suka fito, to za ka ji kafirai suna cewa man ba'athana min marqadina, wa ya tashe mu daga wurin kwanciyarmu? Asalin marqad wurin bacci, wa ya tashe mu daga baccin da muke yi? To malamai suka ce ba bacci suke ba, don akwai azaban kabari ga kafuri, amma in sun kwatanta tashin hankalin da suka shiga a yanzu da na baya, to sai zama na bayan kamar bacci suke yi. Sai su ce man ba'athana min marqadina, wa tashe mu daga baccin mu? Kuma cikin azaba suke a kabarin ma, a rayuwar kabarin ma, amma wannan azaban yanzu da suke cikin ta ta wuce wacce. Wa ya tashe mu? Domin kafuri a kabarinsa yana da azaba, in an tashe shi za a sa shi azaban da tafi wannan, kamar yadda Allah ta'ala ke cewa wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Fir'auna da jama'arsa sun shiga uku, ana nan ana musu azaba da wuta a kaburburansu ko a rayuwarsu ta barzakhu, ko an binne mutum ko ba a binne shi. Kuma safe da yamma, ma'ana babu yankewa, ko yaushe kawai, ba lokacin da zaka zo ba a musu azaba. To sai Allah ta'ala ce idan alkiyama ta tashi kuma za a shigar da su azaban da tafi wannan. Kaga na kabarin mai sauƙi ne akan wanda zai biyo baya. To sai kafirai sun fito kaburburan sun ga cewa man ba'athana min marqadina, wa tashe mu daga bacci mu? Ba bacci ba ne, wato kaman daɗin kaman futawa suke bacci suke yin an kwatanta. Wa ya tashe mu? To sai mu'mine sai su ce hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursal. Wannan alƙawarin Allah ne, manzanni sun yi gaskiya. Dama manzannin Allah sun gaya mana za a yi tashi alƙiyama kuma mun yi imani, to yanzu ya tabbata. Saboda haka kafurai da munafukai su ne ba su yi imani da wannan ba, sai za su ce ya aka tashe mu. Zama alladhina kafaru allan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabba'unna bima amiltum wa dhalika 'ala Allahi yasir. Wanda kafurai sun riya ba za a tashe su ba, Allah ta'ala ce za a tashe su. Za a tashe su a ba su labarin kuma abin da suka aikata a duniya. Kuma wannan mai sauƙi ne wajen Allah ta'ala. To nan wanda ya inkarin tashi alƙiyama a lokacin ya tabbatar da ita. Zai ce ya haka? Sai mu su ce to ai alƙawarin da Allah ya yi kenan zai tashi alƙiyama, lalle manzanni sun yi gaskiya, dama sun faɗa mana. Amma nan duniya suna musu suna cewa ba haka ba ne. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-izama wa hiya ramim.
Qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Mutum bai ga an halitte shi da abin nan da wani ruwa ba ne, kazamin ruwa shine mani, amma sai gashi ya zo yana jayayya da wani cewa ya za a yi kashi ya diddige kuma a ce za a tashe shi. Oh, sai da tashin alkiyama ba. Ubay bin Khalaf ya zo da kashi ya marmasa shi a gaban manzo sama, ya ce ataqumu anna rabbaka yab'asu hadha, kana riya Ubangijinka zai tashi wannan? Yace na'am, yab'asuka thumma yu'adhibuka, zai tashe ka kuma ya azabtar da kai. Saboda haka suka ce wa zai raya kashi bayan ya diddige? Allah ta'ala ce wanda ya halicce shi babu shi, shine kuma zai tada shi, shi zai sake raya shi. Ai ba kashin ma da yayi shi, ballantana yanzu ya lalace a sake tada shi. Yace shine zai tada shi. So wannan kan yanzu kaga ta tabbata kenan, alkiyama ta tabbata. Lokacin da za su nemi a dawo da su duniya su yi imani, amma ba a dawowa, ba a dawowa duniya. To saboda haka alkiyama yanzu ta tashi, mutane sun fiffito daga kaburansu. Abu na gaba shine a zo a haɗu a wuri guda, shine alhashar. Wancan alba'as ta da mutane, to akwai alhashir kuma, shine ma'ana haɗa su a wuri guda domin a zo a yi hukunci. Farfajin alƙiyama kenan, na gabar ya zo, na yamma ya zo, na kudu, na arewa, duk a zo a haɗu a guda. Yawma yajma'uhum liyawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Ranan da Allah zai haɗa su, ranan haɗuwa, ranan da kowa da kowa zai haɗu. Saboda haka da wanda ya mutu shekara miliyan 1 ma, da wanda ya mutu yanzu, duk da a zo a haɗu a lokaci guda. Kuma idan an zo haɗuwan, kowa zai zo ne kamar yadda ya zo a duniya. Kamar yadda mutum ya zo duniya haka zai tashi. Ya ka zo duniya? Ka zo babu takalmi, ka zo babu riga, tsirara, sannan ka zo babu kaciya. Duk da cewa ko yanda ake haifansu da kaciya, amma dai galibi mutane babu kaciya ake haifansu. To haka mutane za su tashi, kamar yadda maza su ce innakum satusharuna yawmal qiyamati hufatan uratan ghurla. Za a tashe ku ranar alkiyama kuna marasa takalmi, kuna tsirara, kuma kuna ainihin masu loɓa, waɗanda ba su da kaciya. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce ya Rasulullah, ar-rijalu wan nisa'u yanzuru ba'dhum ila ba'd, maza da mata shashin suna duba shashi, haka za a tashe su? Sai manzo sun ce ya Aisha, al'amru ashaddu min an yanzura ba'dhum ila ba'd. Yace Aisha, lamarin ya wuce nan, ya wuce tsananin sa, ya wuce wai shashi ya dinga duba al'auran shashi. Saboda wannan ranar li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kowa sha'anin sa ya sha gaban sa. Amma dai za a tashi tsirara, kamar yadda Allah ya ce kama bada'ana awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka fara farkon halitta, haka nan kuma za mu tashi wato ainihin halitta din. Wato kowa yanda ya zo duniya a haka zai koma, a haka zai koma. So za a zo a tara mutane a waje guda. Allah ta yana cewa wa yawma nusayyiru aljibala wa tara al-arda barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada. Ranar alkiyama za ka ga muna tafi da duwatsu, muna tafiyar da duwatsu kamar yadda gajimare ke tafiya. Kaga ƙasa ta fito ba komai a kanta, duk gidajen nan da bishiyoyi da komai babu akan ƙasa. Allah ta'ala ce za mu tara mutane wuri guda, ba za mu bar ko mutum ɗaya ba. Wa uridu ala rabbika saffan, kowa za a tashe shi. Saboda haka a waje guda za a zo a haɗu. To me ake jira in an zo? Za a jira hisabi. Za a jira hisabi. Ana jiran Allah ta'ala ya hukunci. To wannan taron da za a yi fa, in an zo aka yi wannan taron kuma, to za a share mutane ne. Kun san ma'anar sharewa ai. A ƙi kula su, su yi ta jira su, kamar a ce ana kiran interview za a fara ƙarfe 8, sai mutum 10,000 sai su zo su haɗu, sai su ga ba ma'aikata ba kowa har yamma, har yamma. Kaga akwai damuwa a ciki. To haka za a zo a yi hisabi ranar alƙiyama, sai Allah ta'ala ya fushi, abin nan a share mutane kawai. To a lokacin baƙin ciki zai tsanani a wannan wajen, kowa ya shiga damuwa, kowa yana cikin damuwa. Domin tayar wannan da za a yi kowa da kowa, da musulmi da kafuri, da mutumin kirki da mutumin banza, kowa da kowa za a haɗa shi a wuri ɗaya. Wannan taron ya kai taro. Yanzu taron Arfa kawai aka nuna maka yaya. Bari a ce taron alkiyama, kowa da kowa. Allah ta'ala ce falam nughadir minhum ahad, ba za mu bar ko da mutum ɗaya ba.
Kowa yana wajen, duk wanda kake nema yana wannan wajen, yana wajen. To damuwa za ta yawa kuma gumi zai yawa. Ba to ba a cikin inuwa za a taru ba, a rana ne, a rana ne. Kuma manzo sun ya ce za a kusanto da rana tsakaninta da mutum bai wuce mil 1 ba. Mai ruwan hadisi ya ce mil na tafiya ne ko kuma mil na mashai, abin da ake sa kwalli da shi bai sani ba. To ka kaddara ma na tafiya ne mil 1, yanzu tsakaninka da rana mil nawa ne, kilomita nawa ne, wa sani? Jirgi yana iso rana ne duk tafiyansa, duk sama da yake. To kaga a yanzu a haka ranan in ta yi zafi har mutuwa ma ana yi. A tana sama ba a san tazaranta da mutane, ba a san iyakacinsa ba. Kama za a kuso da ita tsakaninta da mutum bai wuce mil 1 ba. To idan aka zo aka haɗu, kowa gumi gwargwadon ayyukansa, kowa. Wani gumi iya idon sawunsa saboda laifuffukansa kaɗan ne, amma ranan ka za ka ga gumi yana ta gudu. Manzo sun ce tafiyan shekara 70, gumi yanda in an yi ruwa yake ambaliya haka yana gudu, to haka gumi yake gudu. Gumin mutane fa, jibi. To kowa kuma gwargwadon munanan ayyukansa gwargwadon guminsa. Wani idon sawu laifinsa da ɗan sauƙi, wani gwiwa laifinsa ya fi na wannan, wani har ƙugunsa guminsa, wani har ƙirjinsa, wani har bakinsa. Wa minhum man aljama wal arqu iljaman. Daga cikin su manzo sai akwai ya ce akwai wanda gumi yake masa linzami har bakinsa kenan. A wani hadisin wani kuma har rabin kunninsa. Ka gumi yana haɗe wani kenan. Wannan munanan ayyukansa ne suka yawa suka jawo masa wannan. To ko ruwa ne yau aka ce ya kawo maka har baki ko har hanci ya wuce bakinka, ya zaka kai labari? Ballantana gumi, kuma gumi na zafin rana na tashin alkiyama, ba zafin ranar duniya ba. To kaga akwai tashin hankali a ciki. To amma duk da haka akwai bayin Allah da Allah zai sa su a cikin inuwa, inuwan al'arshi, inuwar Allah, ran da babu wata inuwa sai wannan, su ba su da wannan tashin hankali. Sun amunta daga wannan tashin hankali saboda imaninsu. Akwai annabawan Allah, akwai siddiƙai, akwai shahidai, akwai bayin Allah na gari wanda Allah zai sa su a inuwansa. Duk wannan wahalan su ba sa ciki. Shi yasa ka riƙe imaninka ka ji tsoron Allah, akwai abubuwa da yawa wanda zaka ƙetare su ranar alkiyama. Manzon sama ya faɗa hadisi ingantacce, hadisin Bukhari da Muslim. Mutane guda bakwai ya ce sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluhu. Mutum bakwai Allah yana musu inuwa ranar da babu wata inuwa sai wannan. Mutum bakwai ranar alkiyama Allah yana musu inuwa. Su ba wannan tashin hankali, ba zafin. Daga ta farko akwai imamun adilun, shugaba adali. Shugaba, Allah ya baka dama, zaka iya zalunci in kaga dama, zaka iya ƙwace kayan al'umma, zaka iya sata a jihun gwamnati, amma sai ka zama adali, baka yi sata ba, kuma baka zalunci kowa ba. To wannan yana cikin inuwa al'ashi ranar alƙiyama, ba cikin wannan tashin hankali. Allah ma zai ɗaga shi akan mimbari a nuna shi, a ce wannan wane ɗan wane jikan wane, Allah ya bashi mulki amma ya yi adalci, bai yi zalunci ba, ya riƙe amana. Kowa ya gan shi a ƙara masa matsayi a wajen al'umma. Na shafi ibadatillah, matashin da ya tashi wajen bautan Allah, shi tun da ya tashi mai riko da addini ne. Sai da wanda sun da ya tsofo ya tuba ba, tun da ya taso yana riko da addini, sharholiyan ƙuruciya ba ta ɗauke shi ba. Wannan shi ma yana cikin inuwan al'arshi. Sannan wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, mutumin da zuciyarsa take rataye da masallaci, ina ka fito masallaci, ina zaka je masallaci, kullu yana ibada. To shi ma yana cikin inuwan al'arshi. Sannan wa rajulani tahabba fillahi ijtama alai wa tafarraqa alai, da mutanen da suka haɗu don Allah, soyayyansu don Allah ne, sun haɗu akan soyayya don Allah, sun rabu akan soyayya don Allah, su ma suna cikin inuwa a wannan ranar. Sannan wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lamu yami shimaluhu ma tunfiqu yaminu, mutumin da ya sadaka ya ɓoye ta hannun hagun ɗinsa bai san me damansa ta bayar ba, wato ya sadaka a sirrance fi sabilillah ake nufi, shi ma yana cikin inuwan al'arshi. Sannan wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah, mutumin da wata mata mai matsayi da kyau ta neme shi ya zo ya zina da ita, ya ce a ni ina tsoron Allah ba zan yi ba, to shi ma a wannan rana yana cikin inuwa.
Sannan wa rajulun zakara Allah fa fadat aina, da mutumin da ya tina Allah sai idon sai kama hawaye. Ya tina Allah da girman Allah da kurjinin Allah da matsayin Allah da gatan da Allah ya masa, sai kama kuka kawai, kuka na tsoron Allah. Shikenan wannan yana cikin inuwan al'arshi. So da haka akwai mutanen da ba za su shiga wannan tashi hankalin ba, amma ‘yan kaɗan ne a cikin al'umma. Allah ya sa muna daga cikinsu. To idan an shiga wannan tashin hankalin, dole za a nemi mafita. Ana cikin wannan jama'a ga sunan ko ta ina, ga zafin rana, ga damuwa, ga ƙosawa, sai mutane su ce to mu nemi wani mana ya cece mu wajen Ubangiji ta'ala, a yi hukunci a bar wannan wajen, kowa ya san matsayinsa, da wanda zai ci interview da wanda ba zai ci ba ma dai, wanda zai samu da wanda ba zai samu ba, kowa ya san matsayinsa. Shikenan sai a ce to a je wajen Annabi Adam, shine baban mutane, ai zai ji tausayin ƴaƴansa. Sai ya Adam, anta Abul bashar, kai ne baban mutane, baka ga halin da muke ciki ba, ka cece mu mana mu fita. Sai ce a ni ma ina tsoron Allah ta'ala, yau Allah ya fushi fushin da bai taɓa yin irinsa ba, bare sake yin irinsa ba. Ni ma ta kaina nake yi, domin Ubangiji ta'ala ya sa ni a aljanna, ya ce kan na ci wannan itaciyan, shaidan ya zo ya ruɗa ni na ci wannan itaciyan, ina tsoron kada Allah ya kama ni da wannan. Tare da cewa Allah ya yafe masa. Sai a tafi a ce to a je wajen Annabi Nuhu, ya Nuhu kai ne farkon manzo, ga halin da muke ciki, ka cece mu. Annabi Nuhu ya ce ba zan iya ba, Allah ya fushi fushin da bai taɓa yin sa, ni ma yau ta kaina nake yi. Ta kai ba ku san na yi wa mutane na addu'a an halakar da su ba. Qala Nuhu rabbi la tazal ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tazarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Ya roki Allah ya halakar da mutanensa saboda ba su yi imani ba. Yace ina tsoron kada wannan ya zama laifi, alhalin ba laifi ba. A wajen Annabi Ibrahim, anta Khalilullah, kai ne badadin Allah. Yace shi ma bai zai iya ba, domin ya yi ƙarya wa mutanensa ƙarya, amma ƙaryan da ya yi akwai maslaha a cikinta, ko ma tauriya ne ba ƙarya ba ne. Lokacin da su tafi idinsu, yana son ya nuna musu cewa wannan abubuwan da suke ba daidai ba ne. Shikenan sai ce musu inni saqimun, ni mai rashin lafiya ne. Sai suka ɗauka bai da lafiya ne yanzu, don su ba shi uzuri ya koma. Sai ya koma, ya je ya kakkarya gumakan gaba ɗaya, sai rataye gatari a saman babban. Aka ce ai shi ne, ya ce ba shi ba ne, babban su ne kakkarya su, ku tambaye su za su gaya muku. Yana nufin an ce ya nuna yatsansa haka, babbar yatsa, don da hannu ya sassara su. Sai suka yi tamanin babban gunki yake nufi. Sannan yana Lamaruzu sarkin gari yana ƙwace matar mutum, shi kuma yana tare da Saratu matarsa. Sai aka ce waye wannan? Sai ya ce yar uwata ne. In yar uwanka ne ba za ka karɓa. Sai ya juya sai ya ce to karki fasa kwai ne, na ce yar uwata ne ke, kin san yar uwana addini nake nufi, babu musulmi a duniya daga ni sai ke. In an tambaye ki ki ce eh ni yar uwata ne ke. Shikenan. To duka wannan ƙaryan yana nufin dan yar uwarsa ta musulunci, so kuwa suna nufin yar uwarsa ta jini. Amma duk da haka ya ce yana tsoron kada Allah ya kama shi da wannan. Yace ta kansa yake, ku tafi zuwa ga wani na. Aka ce a tafi zuwa ga Annabi Musa. Annabi Musa kai ne kalimullah, wanda Allah ya magana da shi. Ka cece mu ga wannan muke cike ce ba zan iya ba, ni ma ta kaina nake yi. Ba ku san na zo riba faɗa na naushi wani baki ya mutu ba. Kaga ba ya niyan kashe shi ba ne, amma ya niyan naushi don ya ƙwace abin nan wani ba Isra'ili daga zaluncin da wannan baki ɗin yake masa, wani dangin Fir'auna. To da ya naushe shi sai aka zo, sai abun ya zo da tsotsayi sai ya mutu. Yace to ina tsoron kada Allah ya kama ni da wannan, tare da cewa kusan kuskure ne. A wajen Annabi Isa, Annabi Isa ga halin da muke ciki, kai ne ruhullah wanda Allah ya halicce ka ba tare da namiji ya sadu da mahaifiyarka ba. Shine ma'anar ruhullah, Allah ya halicce shi da ran da ya halitta, da kalman kun kasance. Yace ba zan iya ba, yau Allah ya fushin da bai taɓa yin fushi irinsa ba, ni ma ta kaina nake yi. A wata riwayan bai faɗi ma wani uzuri ba, a wata riwayan kuma ya ce ba ku da labarin akwai wasu mutane da suke bauta mini suna cewa ni Allah ne, ina tsoron kada Allah ya kama ni da wannan. Ku je wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka zo wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ne cikamakin annabawa, kai ne mafificin manzanni, ga halin da muke ciki, ka cece mu. Sai ce ha ana laha ana wannan ai nawa ne dama, nawa ne. Saboda haka an zagaya ne don a bayyana matsayin manzon Allah Sallallahu alaihi shine ash-shafa'atul kubra. Allah ya riga ya gaya mana sa, wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Saboda haka Allah ya tashi, zai tashe shi matsayi abun yabo, shine wannan. Sai je ya faɗi a gaban al'arshi, ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ceton al'umma gaba ɗaya. Duk da duk yawanci hadisan da suke zuwa sai su koma ceton al'ummarsa, amma duka al'umma ne. Saboda haka sai Allah ya ce masa irfa rasak saltu da washfa tu shaffa, daga kanka ka nemi ceto, za a baka ceto, ka roƙi abin da kake so a baka. Sai ya roƙi ainihin hisabi, a zo a yi hukunci kwa ya matsayinsa. Ya duba dama sai ayyukansa, hagu ayyukansa, gabansa wuta ne. Sai a masa tambayoyi a duniya, kayi kaza, kayi kaza. Kaga wannan akwai tashi hankali a cikinsa. Sannan ya zo a hadisi, a wannan rana ta kiyama za a yi mutum tambayoyi guda huɗu. La tazalu qadama abdin yawm al-qiyamati, la tazulu qadama abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in: an umrihi fima afna, wa an shababihi fima guda huɗu. Rayuwarka ya ka karar da ita, cikin ɗawa Allah ko cikin sharholiya? Ƙuruciyanka ya karar da ita, cikin bin Allah ko cikin sabon Allah? Duk abin nan iliminka ka yi aiki da shi? In baka yi ba kaga akwai matsala. Dukiyanka ta ina ka same ta, sannan ya ka kashe ta? Shi tambaya biyu ne akan dukiya: ta hanyar halal ka samu ko haramun? Sannan kuma ka kashe ta hanyar halal ko hanyar haramun? Shi ma sai an maka wa'annan tambayoyi. To wannan duka abin da yake faruwa ne a farfajiyan alkiyama. To daga nan kuma sai ba da takardu, wato fayil ɗin rayuwanka kenan. Dama a nan da muke raye ana nan ana ta rubutawa. Akwai mala'iku masu rubuta ayyukan mutane. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Akwai mala'iku da suke tare da ku, ɗaya a dama ɗaya a hagu, suna rubuta abin da kuke aikatawa. Duk abin da kake yi yana rubuta. Abin nan, idza talaqqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Suna canjin aiki, wanne wani da kai, wanne ya zo ya kwana da kai. Kuma duk abin da ka faɗa suna nan suna rubutawa. Akwai wanda yake tare da kai, akwai mai kula da kai, shine raqibun atid. Idan ka aikata aikin alhaki kai tsaye na daman zai rubuta. Idan ka aikata abin nan aikin lada kai sorry, in ka aikata aikin lada kai tsaye mala'ikan dama zai rubuta kana aikatawa. In laifi ka aikata kuma za a ce na hagun za a ce dan saurara ko za ka tuba. In ka tuba shi kenan, baka tuba kuma sai a ainihin rubuta. To wannan aikin su kenan. To wannan fayil ɗin naka da aka yi ta rubuta, aka yi ta rubuta, a ranar alƙiyama ne za a baka shi, za a rataya maka shi. Wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasib. Kowa an rataya masa aikinsa, a ce ka karanta littafinka, ka karanta yau, ka yi wa kanka hisabi. Ko baka yi larabci ba sai ka iya, ka karanta ka gane ayyukan da kai. Kaga in marasa kyau ne akwai tashin hankali. Kamar yadda Allah ya ce wa wudi alkitabu fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa asaha wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. To da ka za a baka littafin ka, za ka ga mujrimai masu sabon Allah, za ka ga suna tsorace, suna cewa me yasa sun shiga uku, me yasa wannan littafin ba barin ƙaramin abu ko babba face ya kiyaye shi. Duk abin da suka aikata za su samu. Allah ya ce ba zaluntan kowa, shi abin da ka shuka shi za ka girba a can. To haka kowa za a bashi takardansa. To wayannan fayil ɗin wasu za a ba su a hannun dama, wasu kuma za a ba su a hannun baka a hannun dama, to alaman za ka kai.
In kuma a hannun hagu aka baka, to akwai matsala. Allah ta'ala ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fa huwa fi 'ishatin radiya fi jannatin khaliya fi jannatin aliya qutufuha daniya. So da haka in a hannun dama aka baka, to zaka murna ma zaka dinga ka ce jama'a ku karanta file ɗina, ku duba result ɗina, ku karanta file ɗina. So da haka zai zama kana cikin rayuwa ijejjiya, kana cikin aljanna madaukakiya. Amma wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khuzuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an fasluquhu. Wanda aka bashi hannun hagu kuma, to a lokacin zai ce ya shiga wayo Allah ya shiga uku, ina ma ya mutu, ina roƙa kansa mutuwa. Ya laitaha kanat alqadiya, ina ma rayuwan za ta ƙare yanzu babu ita kawai. Allah ta ce dukiyarsa bata amfane shi ba, sarautansa bata amfane shi ba, mukamansa ba su amfane shi ba. Sai ya ce wa mala'iku ku kama shi, ku sa shi a cikin sarƙa wanda tsawonta ya kai zira'i 70. Fudail bin Iyad in an ce khuzuhu ku kama shi, mala'iku 70,000 ne suke rige-rigen kama shi, za su ɗaɗɗaure shi. Sama san bai zai kai labari. A wata suran Ubangiji ta'ala ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fa sawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Duk wanda aka bashi kitabin sa hannun dama za a masa hisabi mai sauƙi, kuma zai koma wajen iyalansa yana murna, ni kan hisabi na ba matsala, na samu ba wani damuwa, na samu sauƙi. Amma wanda aka bashi littafinsa ta bayansa a hannun hagu kuma ta baya, to wannan fa zai dinga kiran wannan bone, zai dinga kiran halaka, ga cewa wayyo Allah ya halaka ya shiga uku, shine da usubura. Shine wata an Allah yake cewa la tad'u al-yawma suburan wahidan wa da'u suburan kaseera. Kar ku kira halaka guda ɗaya, ku kira halakoki masu yawa. To saboda haka shi kuma za a je a sa shi a wutar sa'ir, ita ce wutar wato ainihin jahannama, ta ƙona shi kuma. So kenan hannun dama, in an baka hannun dama to dama kawai ka san hisabin ka dai sauƙi. Wanda aka bashi hannun hagu kuma to ya san cewa akwai matsala. To bayan nan kuma hisabi ne, dama an rubuta komai, yanzu kuma za a zo a duba a ga kyawun ayyukan da munanan, don an riga wa khabirin mustadar, an riga an rubuta komai da komai. Don za a zo a ware munana a ware kyawawa, sai a duba kuma a gani. Za a maka bincike kenan, checking ne wannan kafin a auna. To sai a zo a ayyukan mutum a tsaye da shi, a nuna masa ayyukansa, abin da yake mai kyau da mara kyau duk a nuna masa. Kuma mutum ya gane, a ba shi labari. Thumma ila rabbihim marji'uhum fayunabbi'uhum bima kanu ya'malun. Kowa zai koma ga Ubangiji ta ala ba shi labarin abin da ya aikata, abin da ya aikata. Saboda haka za a ware kyakkyawa a ware mu, shine hisabin bincike kenan. To amma mutane kala kala a wajen bincike, wani bincikensa yana tsanani, wani kuma yana sauƙi. Wani za a bi diddigi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. To irin wannan bai zai kai labari ba. Don manzo sun ce man nuqishal hisabu uzziba. Duk wanda aka bi diddigi aka tsananta masa a hisabi, to za a masa azaba, bai zai kai labari ba, bai zai kai labari ba. To akwai kuma wanda hisabinsa zai zama mai sauƙi, shi sama-sama za a masa. Shine da manzo sun aya ce man nuqishal hisabu uzziba, wanda aka masa tsanani a hisabi za a azabtar da shi. Aisha tace a'a, ai Allah ta'ala ya ce fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda aka bashi an zama za a masa hisabi mai sauƙi. To kaga in an mara hisabi mai sauƙi aljanna zai tafi. Sai manzo su ce to ai ba hisabi ake nufi wannan, ana nufin al'ard, innama zalika al'ard. Shine hisabi mai sauƙin shine a tallata maka ayyukansa, ka aikata kaza ran kaza da kaza, ran kaza kai kaza kaza, to je ka an yafe maka.
Shine ake nufi. Amma man nuqishal hisabu uzziba, manzo Allah ya maimaita ce duk wanda aka tsananta masa hisabi to za a azabtar da shi. Amma an maka sama sama shikenan, ka je ka ɗebo kayanka ka zo iyafar kawai sama sama je ka. Amma aka zo ɗaya bayan ɗaya a ajiye wannan, wannan a ajiye wannan, to ka samu matsala. To alkiyama wasu suna samun sauƙi, wasu kuwa abun nasu zai zama me? Zai zama da tsanani. To sannan kuma akwai waɗanda kwata-kwata hisabi ma ba za a musu ba, saboda matsayinsu a wajen Allah ta'ala. Za su shiga aljanna ba hisabi ba azaba, saboda su tunda suka tashi suna yi wa Allah ta'ala da'a, ba sa saba wa Allah, sai dai abin da bara a rasa ba suna tuba. Manzon sun ya ce dakhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisabi wala azab. Mutum 70,000 za su shiga aljanna cikin al'ummata ba tare da azaba ko hisabi ba. Ko hisabi kawai wuce wuce kawai. Ko a nan duniya inda ake cikin wani da ya zo za a ce wuce ne kawai, ba cikin da za a masa, saboda an sani cewa shi bai da matsala. Da ya zo kawai in ana tuhuman ka kuma da an kalle ka to aka ce zo tsaya, sai a kama cikin ɗin. To akwai masu wannan. Wata na roƙi Allah ya kami, sai ce to kowane mutum ɗaya ya ce mutum 70,000. Kaga 70,000 so 70,000 al'umma za su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Kaga biliyan 4 da miliyan 100. Wa'annan su ne ‘yan gata kenan. Allah ta'ala ya sa muna ciki. Manzo Allah ya sama wata ya faɗi wasu siffofi na wa'inda ba za musu hisabi ba ranar kiyama, da ya ce mutum 70,000 aka ce suwa, ya ce su ne wanda ba sa canfi, ba sa lalar, ba sa kaza kaza, ya faffaɗi wasu abubuwa, wa ala rabbihim yatawakkalu, ma'ana su ne. Wannan ɗaya ne daga cikin siffofinsu. Ukasha bin Hisn sai ya tashi ya ce ya Rasulullahi, ka yi addu'a, udu Allah an yaj'alani minhu, ka roƙi Allah ta'ala ya sa ina daga cikin su. Manzo Allah ya ce anta minhu. Shikenan an roƙa har amsa, ya ce za su ma ya ce masa kai kana ciki, ba za maka hisabi ba. So ne ya tashi ya ce ya Rasulullah, ka roƙa mini Allah ne ma ya sa ni a cikin su. Manzo Allah sai ya ce sabaqaka biha Ukasha, ya ce Ukasha ya riga ka, Ukasha ya riga, bai ce ba zan roƙa maka ko bai ce ba a cikin su. To in ya faɗi ya kai wannan ma zai zo daga garuruwa za a dinga bulbulowa kuma kowa ya ce a roƙa masa kowa, kaga abin zai yi tsawo. Sai ya ce Ukasha ya riga ka kawai. Shikenan yanzu an da ba wanda zai sake tashi kuma. To saboda haka akwai irin wa'annan ƴan gatan Allah. Shi yasa a nan duniya in ka lura mutane ai kowa da irin imaninsa ko imanin na wani yafi na wani, ai imanin na wani yafi na wani, tsoron Allah wani yafi wani. To shi yasa in an zo alkiyama ma yanda wani zai samu sauƙi yafi na wani. In an je aljannan ma hawa hawa ne, aljannan wani tafi wani, amma duk dai an shiga aljannan. So da haka ba imanin ka sai ya kai irin na annabawa ne zaka shiga aljanna ba, ko tsoron Allah ka sai ya kai irin na annabawa zaka shiga. A za a tafiyar da kai gurgudun halinka, gurgudun halinka, amma dole ya zama kana da imani kuma kana da tsoron Allah. Wanda ya fika kuma inna akramakum indallahi atqakum, wanda ya fika tsoron Allah kuma ya fika matsayi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To sannan abu na gaba kuma bayan wannan hisabin akwai tafki, wato shine wata ƙorama ne, wani kamar ka ce wani kogi ne na manzo wanda aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al'ummarsa za su sha wannan ruwan ranar alkiyama. Amma ba shi kaɗai yake da wannan ba, domin ya zo a hadisi li kulli nabiyyin haudun, kowane annabi yana da tafkinsa inda al'ummarsa za su sha ruwa ranar alkiyama, al'ummarsa masu imani. To manzo sama shi ma yana da wannan tafki din. Kuma ya ce la yaridanna alayya aqwamu ana faradukum ala alhawdi man warada shariba minhu wa man shariba lan yazma abadan. Ni zan riga ku zuwa wajen tafkin in jira ku. Duk wanda ya zo wannan ƙoraman zai sha wannan ruwan, duk wanda ya sha kuma har abada ba zai sake jin kishirwa ba. Sai dai ka sha ruwa kawai don ganin damanka, amma ba don kishirwa ba, ya baka shawa kawai ka sha, amma ba don kishirwa ba. Yace to wasu mutane za su zo su ce za su sha ruwan, sai a kore su ranar alkiyama. Mala'iku sai su ce ku koma, ku koma, fasukan ku nisanta. Manzo su sai ce ummati, wai na al'ummata ne. Saboda al'ummarsa za su zo da alama na alwala, duk inda kake alwalan nan zai fari. Sai a ce musu, sai su ce ai wa'annan, ai sai ce wa'annan, sai mala'iku manzo sama ya ce musu ummati, wa'annan al'ummata ne. Shikenan su kuma mala'iku sai su ce ai innaka la tadri ma ahdathu ba'dak innahum baddalu wa ghayyaru. Ai al'umman ka ne, amma baka san fa bayan ka fa abubuwa sun canja, baka san wanda suka kirkiro ba, sun canja addini, sun jirkita addini. Wasu suna shirka, suna cewa su musulmi ne, kuma suna sallah ga alaman alwalan, a sai suna nan akan shirka, to su ba su sha wannan ruwan ba. Wasu ko sun canja addini, shi sun shigo da bidiyoyi a ciki, ko sun yi ta sabon Allah, sai a ce to wayannan kam ba za su shiga ba. Sai manzo Allah ya ce fasuqan fasuqan liman baddala wa ghayyara ba'di, duk wanda ya canja bayana ya nisanta. Ga duk wanda yake tausayin al'ummarsa, amma in ka baka bi sunnansa ba, ba za ka sha wannan ruwan ba. In baka da imani ba za ka sha wannan ruwan ba. In kana shirka ba za ka sha wannan ruwan ba. Saboda haka abin nan sai ya kore su. To wannan ruwan yana nan shi ma. Wasu sun fassara alkausar da wannan ruwan, inna adaina kalkausar, mun baka alkausara. Sannan ya siffar ruwan yake? Manzon sama ya faɗa ce haudi masiratu shahri ma'uhu abyadu min al-laban wa ahla min al-asal kizanuhu ka nujumi sama man shariba minhu lan yazma abadan. Yace tafkina tafiyan wata ɗaya ne. Kafin ka iso, kafin ka kuyi. Sannan ƙanshinsa kuma ya fi turare ƙanshi, ya fi turare ƙanshi. Saboda haka ruwa ne ba irin ruwan duniya ba. Fari fat ya fi nono fari, zaƙinsa ya fi zuma, sannan turare kuna kaman taurarin sama. Har abadan abada. To wannan shi ma a ranar kiyama ne ba an yi sabi za a je a sha wannan ruwan. Duk wannan rayuwa ce ta bayan mutuwa. Sannan abu na gaba shine auna ayyuka. Auna ayyuka. Kowa za a auna aikinsa. Shine za a sa ayyukanka a sikeli, mai kyau da mara kyau, a duba wanne zai rinjaya. Mai kyau a nan, mara kyau a nan, a ga wanne zai rinjaya. To wannan shi ma za a je a yi wannan gwagwarmayan, ka ɗebo kayanka, shine zunubanka da ladanka, ka zo za a gwada ko za ka kai labari ko ba za ka kai labari ba wallahi. Don hisabi shine tantancewa. Au kuma a ɗora a sikeli a ga nauyin, a tabbatar wancan ka a ware mai kyau da marar kyau. Wannan kuma sikeli kuma yana da kiffa guda biyu, ɓangare biyu yake da shi, a ɗora mai kyau a nan, mara kyau a nan. To wannan shi ma zai faru ranar alkiyama. Zai faru ɓan kashi uku. Kashi na farko, auna ayyukan mutum mai kyau da mara kyau, kamar yadda Allah ta'ala ce wal waznu yawma idhnil haqq faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun waman kaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum bima kanu bi ayatina yazlimun. Wato auna ayyuka wajibi ne ranar alkiyama, tabbas ne. Duk wanda kyawun ayyukansa suka rinjayi munana, wannan shine mai rabbanta, shi zai kai labari, zai tafi aljanna. Wanda munanan suka rinjayi kyawawan, wannan shine wanda ya asaran gidansa na aljanna, mana zai tafi wuta kenan, saboda ya zalunci ayoyin Ubangiji ta'ala, bai imani da su ba ko bai aiki da su ba. To wannan shi wanda yake cewa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Duk wanda kyawun ayyukansa suka yi nauyi, suka rinjayi munana, to yana cikin rayuwa ta yarda. Duk wanda kuma kyawun ayyukansa, munanan ayyukansa suka rinjaya, to wannan zai shiga wutar jahannama ne. Shine ma'anan fa ummuhu hawiya, wuta ne mai zafi. So da haka kai iya ƙoƙarin ka kyawun ayyukanka su cika mizaninka. Manzo sama yana cewa at-tuhuru shatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan. Sarki rabi na imani, fadan alhamdulillah yana cika mizani. Kuma ya zo a hadisi, ma min shay'in asqalu fil mizani min husnil khuluq. Ba wani abu da yake da nauyi a mizani, a sikelin ayyuka kamar kyawawan ɗabi'u. Kar ka ɗauka wai ibada kawai shine zai cika maka abin nan ɗabi'unka, abin nan sikelin ka. Kyawawan ɗabi'u da kake gani wannan, haƙuri da jama'a, da iya mu'amala da jama'a, da sakin fiska, da amana, da gaskiya, da.
Da haƙuri da juriya da taimako da kyautatawa, kyauta, duk wannan yana cikin abin da ke nauyewa mizanin mutum. Ba ma wanda ya fi shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan za ka yi imani da cewa akwai sikelin, don wasu sun ce wai ai ba sikelin. To ba sikeli, da me za a auna? Dole ka yadda akwai sikeli, domin ya zo a Qur'ani, ya zo a hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Ubangiji ta ce wa nad'u al-mawazin al-qist li yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun shay'a wa in kana mithqala habatin min khardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Za mu kafa wato ma'aunai ma'aunai ko kuma sikeli sikeli na ainihin kyawa, na ainihin auna ayyuka, sikeli. Yace kuma babu wanda za a zalunta. In ƙwayan komayya ne ka aikata ko ƙwayan zarra, za ka same shi ranar kiyama. Allah ce mun isa masu hisabi, ba wanda za a zalunta a wannan rana. To shi ma fa wannan akwai tashi hankali a cikinsa, kaga an zo an ajiye sikeli, gashi kana da kaya, ka san kana da zunubai, za a zo a gwada, sai kaga ka haye. Shine wani ke cewa tafakkar yawma ta'ti Allah fardan wa qad nusiba al-mawazin al-qisas wa hutikat as-suturu 'anil ma'asi wa ja'a adh-dhanbu makshufa al-qida'i. Ka tina lokacin da zaka zo kai kadai a gaban Ubangiji ta'ala, an kakkafa sikeli, wato ma'aunai wanda za a auna ayyuka, kuma zunubinka ya zo babu rufi a kansa, yau matubla sara'i, gashi nan ƙulo-ƙulo kowa na ganin laifuffuka, za a zo a ɗora a kan sikeli. Da kenan akwai sikeli za a kafkafa su a farfajiyar kiyama. Kaga abubuwan da yawa kenan da za a yi. To kai imani da wannan. Sannan na biyu, kai imani shi kansa mutum ɗin ana auna shi. Bayan auna ayyukanka, za a zo kai ma a auna ka a ga nauyinka, gwargwadon imaninka gwargwadon nauyinka, gwargwadon tsoron Allahnka gwargwadon nauyinka. Shi yasa Allah ta'ala ya ce kafirai, dangane da kafirai ya ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Ranar alkiyama ba za su yi nauyi ba. Manzon sa ya ce yu'ta bil kafiri samin wala yazinu inda Allah janaha ba'uba. Za a zo da katon kafuri a tsora shi a sikeli, nauyinsa bai kai fuffuken sauro ba, saboda bai da me, bai da imani. Amma mumini ko da bai da jiki, in yana da imani to shikenan zai nauyi. Ba jiki ba ne abun, imanin ne yake da nauyi a jikin mutum. Wata ran manzo sama ya aiki Abdullahi bin Mas'ud, wani mutum ne wada ƙarami haka daga cikin sahabbansa. Shikenan da ya tashi zai tafi, sai suka ga ƴan ƙafafuwansa ƴan sirara, sai suka kama masa dariya. Manzo Allah ya sama ya ce ata'ajabuna min diqqati saqai, kuna mamakin sirantan ƴan ƙafafuwansa nan ne? Sai ce innaha la afqalu fil mizani min Uhud. Yace wallahi sun fi dutsen Uhud nauyi in an ɗora su a sikeli ranar alkiyama. Saboda imanin da Abdullahi bin Mas'ud yake ɗauke da shi. Saboda haka ba maganan abin nan jiki ba ne. Tarar rajulan nahila fatazdarihi wa fi athwabi asadun hasur. Wani lokacin za ga mutum siriri kare na shi, amma kuma sadauki ne, in kai faɗa da shi sai ɗaga ka sama sai buga ka, kuma alhalin kana da jiki. To haka nan imani yake. Ga mutum haka, amma akwai imani a tare da shi. To akwai wannan. Sannan kuma akwai auna shi kansa imani. Shi kansa imaninka, shi ma ainihin wani ya fi wani ko? To shi ma za a auna shi. Fayil ɗinsa daban ne. Fayil ɗin la ilaha illallah ka. Wannan ya tabbata a hadisin bitaqa. Manzo sun ya ce da a zo da mutum ranar alkiyama. Da a zo da wani mutum, ba kowa ne zai samu wannan ba. Za a zo da wani mutum ranar alkiyama, sai a zo a ajiye masa fayil fayil ɗinsa har guda 99 na munanan ayyuka. Guda 99. Maddal basar, iya ganinsa su ne. Duk mala'ika, wannan ya wahalar da mala'iku. Sun yi ta rubutu, suna ta rubutu. Don komai ana rubuta na laifuffukan. To sai a ce masa to ga ayyukanka nan. Allah ta'ala ya ce masa ga ayyukanka da kai munana. Sai ya ce haka ne. Aka duba ba a zalunce ka ba? Hal zalamaka katabati, wanda suka rubuta mala'ikun nan ba su zalunce ka ba, kai cikin ka duba. Sai ya ce ya Allah ba su zalunce ni ba. Sai ya tuna lokacin da ya wayannan munanan ayyukan. Bayan 99. Sai a ce masa to kana da wani aiki da za a zo a gwada da wannan ayyukan ko na kyawawa ko zai rinjaya ka tafi a? Sai ya ce bai da komai. Ya ruɗe ne, yana da imani. Amma sai ya ce bai da wani aiki. Sai Allah ta ce a akwai mana, ba kana da imani ba, kana da la ilaha illallah. Sai ce eh, Allah ya ce ai ba a zalunci ranar alkiyama, ba mai zaluntan ka. Sai a ɗauko fayil ɗinsa na imaninsa ƙwaya ɗaya, Idan an ɗago shi sai ya ce ya Allah, wannan me zai yi? Ya za ya rinjaye fayil 99 guda ɗaya? Sai Allah ta'ala ya ce za ka gani yau ba zalunci. Sai a ɗora fayil 99 a ɓangare ɗaya na sikeli. Sai a ɗauko wannan fayil ɗin ƙwaya ɗaya a ɗora, ana ɗorawa kawai sai ya rinjayi wancan fayil guda 99 na zunubansa. Shikenan sai ya haye, sai ya tafi aljanna. Imaninsa ne yake da ƙarfi tare da saƙon Allah da yake. Amma Ibn Qayyim ya ce ba kowa ne yake haka ba. Shi yasa galibin mutane laifukan su ne yake dulmuyar da su, zunuban su ne yake dulmuyar da su. So kaga kenan har imanin ka sai an gwada shi. To za a yi wannan wato ainihin aune aune, in an gama to sai a ce to a je a haye siraɗi. Daga nan kuma na aljanna zai tafi aljanna, na wuta ya tafi wuta. Yanzu akwai siraɗi shi ya rage, shi ma babu nitsuwa sai kaga ka haura shi. Shi siraɗi jisrun ne alamatin jahannam, wato wata gada ne akan doron wutan jahannama, sai ka haura wutan jahannama kafin ka shiga aljanna. In baka haura ba, baka ƙetare siraɗi ba, to kenan zaka faɗa wuta ne. In ka ƙetare siraɗi kuma to kai tsaye zaka tafi aljanna ne. Shikenan sai a zo ga siraɗi na a shimfiɗa shi, a ce kowa ya zo ya haye, kowa ya zo ya haye. Kuma shi siraɗin nan siriri ne, adaqqu min ash-sha'r wa haddu min as-sayf, ya fi gashi siranta, ya fi takobi kaifi. Shi za in ka kuskura ka taka to dole zai tsaga maka kafanka. To sai a ce mutane su zo su haura, kuma kowa da kowa sai ya haura. Don Allah ta'ala ce wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Kowa sai ya haura wutan jahannama, kowa sai ya bi ta wutan jahannama, don ma'ana sai ya haisa. Kuma Allah ya hukunta wannan bas ne, ba za ko ina a lahira ne sai ka bi ta wutar jahannama. Sai Allah ya nunajji allazina taqaw wa nadharu zalimin fiha jisiya. Sai mu tsiratar da masu tsoron Allah, sai mu bar azzalumai, su ne masu sabon Allah, kafirai, munafukai, suna durƙushe a wutar jahannama. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yadkhulul jannata ahadun mimman bay'ani tata shajara. Manzon sallallahu ya ce babu wani wanda ya mubaya'a da ni a ƙarƙashin bishiya, shine sulhul hudaybiya, bai'atur Ridwan, wanda zai shiga wuta. Duk sahabbai na 1400 ko da 500 a wata riwayan da suka yi min mubaya'a, suka yi hannu da ni lokacin da muka je Makka, za mu shiga Makka mu yi umra, kafirai suka hana mu, shine sulhul hudaybiya. Suka yi mubaya'a da ni akan za a shiga a yaƙi, don an ce an kashe Usmanu, daga baya bayyana ba a kashe shi ba. Yace duk wanda ya wannan mubaya'a, Allah ta'ala riga ce ya yarda da shi, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayinuka tahta shajara. Allah ya yarda da su, ya ce ba mai shiga wuta ko ɗaya, ba wanda wuta za ta shafe shi. Lokacin matarsa Hafsa tana nan, tace zai shiga. Manzo Allah ya daka mata tsawa, sai ta ce ya Ubangiji ta ce wa in minkum illa wariduha, kowa sai ya gangara ta wutan jahannama, ya zaka ce ba za a shiga ba? Ya za a ce ya kace ba za su shiga wuta ba? Kaga wannan iya ilimin ta ne. Wannan shi yake nuna kenan ko kai malami ne, ɗalibin ka zai iya kalubalantan ka, sai dai ka masa bayani in ba haka ba ne. Sai manzo su ma ya ce to ai a can gaba Allah ta'ala ya ce summa nunajjil ladina taqaw wa nadharu zalimina fiha jithiya. Kowa zai gangara ta wutar jahannama din, amma za mu tseratar da wanda suka ji tsoron Allah, wutan ba za ta shafe su ba. Sai dai mu bar masu sabon Allah suna durƙushi a ciki. Sai mata bayani siradi ake nufi da wa in minkum illa wariduha. Ba ana nufin kowa sai ya shiga wuta ta kona shi kafin ya tafi aljanna ba, a'a, wanda wuta ba ta shafe shi ba. Shi yasa wani zai wuce kaman walƙiya ne, wani zai wuce kaman wato kaman ƙittawan ido. Ƙittawan ido ya fi walƙiya sauri. Na farkon ƙittawan ido ne, kaman ƙittawan ido wani ya wuce kawai, to dala wannan wani wuta ne ta shafe shi. Wani kaman walƙiya kawai ya wuce ya tafi aljanna. Wani kaman gudur ingarman doki, wani kaman tafiyan mutum da sauri, wani kuma da jada gindi. Siraɗin yana kartansa, yana kartansa. Annaba suna cewa rabbi sallim, rabbi sallim, ce da awatul anbiya yawma idhin. Addu'an annabawa na ranan, ya Allah ka kuɓutar da jama'ata, Allah ka kuɓutar da jama'ata. Amma wani dole abun yana kartansa, yana haka har ya wuce. Wani kuma yana kartansa din malam, muna na ayyukansa sun yawa, so su ƙugiyoyi su fito daga wutar jahannama sai su ƙara kartansa, sai ya wuce kuma a haka. An kakkarce shi, shine ma'anan wa makhadujun najin, kamar yadda ya zo a hadisi. Kakkarci mutum ko ta ina, amma ya wuce da ya haye dai.
To amma wani kuma in ƙugiyar ta cuke shi haka, garin kartan za ta shiga cikin namansa sai ta jawo shi ƙasa kawai, shikenan sai ya faɗa cikin wutar jahannama. Wannan munanan ayyukansa ne suka shigar da shi. Duk ɗan wuta daga nan kawai zai faɗa wuta, daga nan zai faɗa. Wannan shine abun tashi hankali. Wa kaza siratu yumaddu fawqa jahannamin fa musallamun najin wa akharu muhmalu. Sirati za a shimfiɗa ta jahannama, wani zai kubuce, zai kuɓuta ya fita ba lafiya lafiya, wani kuma fa za a jefar da shi a cikin wuta. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi ya haɗa rundunar yaƙi za su tafi yaƙin Mu'ta, tafiya ce doguwa, yanzu Mu'ta tana ƙasar Jordan daga Madina. Ya haɗa ainihin komanda na yaƙin guda uku ne ya ba su tuta. Akwai abin nan Zaid bin Haris, Zaid bin Harisa ba Haris ba, Zaid bin Harisa shi ne na farko. Aka ba shi tutan, aka ce aje a yaƙin, ya ce in an kashe shi Ja'far bin abin nan Ja'far bin Abi Talib ya karɓa, Ja'far Tayyar ya karɓa. In an kashe shi Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tutan. Idan an kashe Abdullahi bin Rawaha, to ku duba a cikin ku kawai wanda ya kamata ku ba wa tutan. Kaga wayannan kan an riga an ba da labarin ba za su dawo ba. Kuma haka aka yi. Aka kashe Zaidu, wannan Jafar ya karɓa, aka kashe Jafar, Abdullahi bin Rawaha ya karɓa. Duk manzo Allah yana Madina yana ba da labarin yaƙi, yana cewa yanzu an kashe Zaidu, Jafar ya karɓi tuta. Shi ma Jafar an kashe shi ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya karɓa, shi ma an kashe shi. Yanzu ana tattaunawa za a bawa wannan, a ce za a baka tuta, a ce a'a, wannan ya ce ba zan iya ba, wannan can kawai sai Khalid, aka ce Khalid, Khalid sai ya karɓi tuta. Manzo Allah ya ce to laqad akaza rayata sayfun min suyufillah. To takobi daga cikin takuban Allah zararru ya karɓi tutan, shine ainihin Khalid bin Walid. Kuma shi yayi dabara, yayi dabara aka gudu, don sun je su 3,000 ne suka samu kafirai turawa kawai mutum 100,000, mushrikai kuma sauran mushrikai mutum 100,000, mutum 200,000, su kuma su 3,000 kawai. Ai yaƙin yafi ƙarfin su. To shine Khalid yayi dabara ya tada kura, na gaba ya mai da su baya, na ba mai da su gaba, na gefen dama ya mai da su hagu, na mai da su gaba, don a fahimci kaman an ƙara mayaka ne. Don ana ta shawara a ƙaro mayaka ne koya. Yace mu tafi haka, in sun hango sababbin fiska za su ce an ƙaro, sai mu tada kura a waje. Suka hango ya tada kura, kura ta tilnike, ya ce to mu gudu mu koma Madina. Sai suka gudu suka koma Madina. To wannan shi ma nasara ne, don da za a kurmushe su gaba ɗayan su. Dan a nan ya halatta su gudu, ko ninka su uku aka ya halatta, bare ninki nawa? Ya fi ninki 20. To lokacin da manzon sama yayi bayani ya ce Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta in an kashe Ja'far Tayyar. Shikenan Abdullahi bin Rawaha sai ya fashe da kuka, ya kama kuka. Sai sahabbai suka ce, a kaji yana tsoron mutuwa. Suka kama aiban tashi. Saboda ai abun kunya ne ka ce wai za a je yaƙi don an ce za ka mutu, ka ce wai za ka yi kuka. Kuka me za ka yi? Sai ka ce ka duba da Allah yana tsoron mutuwa don an ce zai shahada. Suka kama aiban tashi. Yace wallahi tallahi ba ina kuka saboda tsoron mutuwa ba ne. Yace wallahi ba na tsoron mutuwa. Sahabbai ba sa tsoron mutuwa. Shi yasa suka ci galba akan kafurai. Yace wallahi na tuna wata aya ce da manzo sama yake karantar da mu ita. Ita ce wa in minkum illa wariduha. Kowa sai ya gangara ta wutar jahannama. Yace fa wallahi la adari ba'da al-wurudi kaifa sudur. Yace tunanin da ne in na gangara ta wutan zan tafi ne in wuce aljanna ko kuma zan dawo in fada cikin wutar jahannama. To shine abin da wannan ban san wannan gaibun ba, wallahi shi yasa nake kuka, amma wallahi ba don tsoro ba. Shike ne kama hanya ya tafi yaƙi kuma ya je shahada a can. To kowa sai ya gangara siradi. To idan aka gangara siradi, kaga na aljanna zai tafi aljanna, na wuta zai tafi me? Zai tafi wuta. To gidajen dama biyu ne, fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Wasu suna aljanna, wasu suna me? Wuta. Domin a lahira in Allah lube ka ba ganka aljanna ba, to kawai kana wuta ne. In Allah luba a wuta ba same ka ba, kana aljanna. Duk da akwai ashabul araf, bayan na aljanna ya shiga aljanna, wuta ya shiga, akwai wanda ayyukansu da kyawa da munana suka yi daidai, amma suna tozon arafin dai ana tattaunawa da su, suna sha'awan ƴan aljanna, suna ta musu albishin, an juya fiskokinsu ta wuta su yaka. A ƙarshe Allah zai ce ku zo ku shiga aljanna. Za su samu ceton manzon Allah sa sama su shiga aljanna. To kaga dai ya tabbata akwai ƴan aljanna ne kawai da me? Da ƴan wuta, da ƴan wuta. To ita aljanna da wutan nan suna nan yanzu haka an halicce su.
Ta aljanna gidan ni'ima ne ga wanda ya bauta wa Allah ta'ala. Wuta kuma gidan azaba ne ga wanda ya saba wa Allah. Kuma suna nan an halicce su, ba wai sai an je alkiyama za a halicce su ba kamar yadda wasu suke faɗa ba. La, Qur'ani ya tabbatar da wannan. Allah ta'ala ya cewa wattaqun nar allati uiddat lil kafirin. Ku ji tsoron wuta wanda aka tanade ta don kafirai. Ka gane ga an tanade ta. Aljanna kuma wasaru ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Ku yi gaggawa zuwa ga aljanna wanda aka tanade ta don masu tsoron Allah. Saboda haka an riga an tanade ta. Ai manzo sama an nuna masa gidajen wasu ma aljannan da aka yi Isra'i da Miraji da shi. Har an nuna masa gidan Sayyidina Umar ma. Yace ya dan shiga na tina da kishin Umar. Umar ya kama kuka ya ce ya Rasulullahi, kai zan yi wa kishi, kai zan yi wa kishi. Babban gida na Sayyidina Umar. To an ce so an ya leƙa wuta ma ya ce ban to gani abu kamar wannan ranar ba. Yana sallan Idi aka nuna masa. Aka nuna masa aljanna Idi har ya kai hannunsa kamar zai tsinko dibino. Sai kuma aka nuna masa wuta ba, ya ce ban taba ganin alkhairi da sharri kamar wannan ranar ba. Alkhairi shine aljanna, sharri shine wuta. Saboda haka wasu suna aljanna, wasu suna wuta. To aljanna gidan ni'ima ce. Ni'ima kuma wanda ba ta lissafuwa, don ya zo a hadisi kudusi. Allah ya ce a ma la ainu ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Na tanada bayina salihai abin da ido bai taba gani ba, kunne bai taba ji ba, bai taba ɗarsuwa a zuciyar mutum ba na ni'ima. In dai kai bawan Allah salihi ne, Allah ya tanada maka wannan. Kuma manzo Allah ya ce ku karanta in kun ga dama, wala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu yaksubu. Saboda haka mutum bai san me aka ɓoye masa na farin ciki ba da daɗi ba a aljanna, sakamako ne na aikin da kake a duniya. So ba sai an tsaya ana cewa akwai hurul ini, akwai zuma, akwai nono, akwai ruwan daɗi, akwai abin nan gidaje, akwai alhariri, akwai kaza kaza. Kawai an abin da ma za ka da wanda ba za ka tina ba na jin daɗi duka akwai a aljanna. Babu matsala na kuɗaɗe. Ta kuma duk abin da za ka tina na wahala ba ta wutar jahannama ta wuce. Ya ce narukum hadhihi ma yudu adam juz'un wa sab'una juz'an min 70 daga wutar jahannama. Sabai suka ce ya Rasulullah, in kana la kafiya, ai ta isa wutan duniya aka ce za a azabtar da mutane da ita a lahira, ai ta kai azaba. Wa sittina juz'an kulluhun mithlu harri. Wutar lahira akan duniya da ninki 69, kowane ninki shi aka ruɓanya sau 70 ya ba da wutar lahira. An kunna wutar jahannama shekara 70 ta yi ja, aka kunna ta shekara 70 ta sake zama fara, aka sake kunna baƙaƙin. To kaga wannan ciki Allah ta'ala shi to wanda ya zama ɗan aljanna zai rayu a cikin wannan wato ainihin aljannan, wanda ya zama ɗan wuta kuma a cikin wuta zai rayu. To ita wutan nan mafi za su ce mutumin da ya san azabar wutar jahannama shine wanda za a sa masa garwashin wutan jahannama tafin kafansa, amma kafansa na tafasa garwashi kawai. Ina ga wanda ya fada cikin ta gaba ɗaya ko wanda yake ƙarƙashin ta. Manzo Allah ce innahu la ahwanu ahli an-nar azaba, shi fi saukin. Wasu sun ce shine Abu Talib. Sannan ya zo a hadisi miskinin yan aljanna shine wanda an ceci sai yana wuta ya zama ga imani bai kwayan zarra ba, kowa ya tafi aljanna. Shi ce duk wanda yake da imani wa to sai a fito da shi. Idan an fito da shi sai a je ya wanka ruwan rayuwa, sai je ya wanka da wannan ruwa. Duk wuta kaza su sai su sake tsirowa, sai ya tsiro. To idan to jikinsa ya bullo ya fito da ya ginu aljanna. Yana zuwa kawai saboda ya makara, jirgi zai tashi, ya ruɗe, da ya zo kawai sai idon sai nuna masa aljannan ma ta cika, bai da wurin zama. Kamar jirgi ba saura seat ɗaya ne a jirgi, Za ka tafi Maka, an tsare ka kai kadai, za a rufe jirgi, in ka shiga yu sai ka rasa inda za ka, in dai ba nuna maka kai sit ɗinka ba za ka gane ba, za ka wuce kujeran ma baka san ka wuce ta ba, ka kiɗi mai kawai. To haka ya kawai ya ce rabbi wajadtu mal'a, ya ce ya Allah na samu aljanna ta cika, ba wanda zan shiga. Sai Ubangiji ta'ala ya ce ka je akwai gidanka a aljanna duniya da kamar ta 10, faɗin duniya da kamar duniya 10 shine gidanka. Bai gani ba amma da ya je. Sai Allah ta'ala sai ya ce ya rabbi atastazu bi wa anta rabbul alamin, Allah zaka mini wasa, kai ne ubangijin talikai. Wai shi ya ɗauka wasa ake baza. Sai Allah ta'ala ya yi dariya, ya ce ka je akwai duniya da kamar ta 10, kuma yana zuwa in ya shiga sai ya samu duniya da kamar ta 10. Wannan miskinin dan aljanna kenan, da jin daɗin da komai da komai. To kaga aljanna ba miskini kenan in za a kwatanta da rayuwar duniya. Ah, to a nan duniya ba akwai masu jin daɗi mawadata? To duk jin daɗin da na kowa da menene a har hada a ninka shi duniya da kamar ta 10, faɗin a ninka duniya da kamar ta 10, shine fa miskini yan aljanna. To kaga wannan gida ne na ni'ima, gida ne na ni'ima. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, masu gasa su yi gasa a cikin wannan, masu tsere su yi tsere, kai iya ƙoƙarinka ka shiga aljanna. A aikin aljanna ne za ka yi rige-rige da wani, ba aikin duniya ba. To bayanai akan wuta da aljanna suna da yawa, suna buƙatar lacca mai zaman kanta. To sai kuma abu na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe shine tattaunawa 'yan wuta da 'yan aljanna. Idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga na wuta, to 'yan aljanna za su kalle su sai su gane kuma wanda za su gane a wuta. To sai su ce an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan. Mu abin da Allah mana alkawari in mun yi imani muka ji tsoron Allah da mu samu ni'ima, mun samu. To ku kuma alkawarin da Allah muku in kun kafurce kuka butulce za ku shiga azaba, kuma kun samu wannan? Qalu na'am, sai su ce i, su ma sun samu mummunan sakamakon su. To sai a samu wani mai shelaye shela, Allah anatullahi alal kafiri alal zalimi. Saboda haka a ce Allah ya tsine wa azzalumai, wato wanda ba su yi imani ba da munafukai da masu sabon Allah. Su kuma ‘yan aljanna, abin nan ‘yan wuta, su ma za su kira me ‘yan aljanna. Wana da ashabun nari ashabal janna an afidu alaina min alma aw mimma razaqakum Allah. Ku ɗan san mana ruwa ɗan kaɗan ko abin da Allah ta'ala ya azurta ku da shi. Ku ɗan ba mu ɗan ruwa mu sha, haka ‘yan wuta za su ce ‘yan aljanna, ku ba mu ruwa mana mu sha, ko kuma wani abu da Allah ya azurta ku, ko wata ɗan gwaiba ko ayaba ko dibino ko wani ɗan zuma ko nono, ku ɗan san mana mana. Sai su ce inna Allah harramahuma alal kafirin, Allah ya haramta kafurai shi, ba a ba kafurai, ba a ba ‘yan wuta, ba za a ba ‘yan wuta. Shikenan fa duriba bainahum bisu. Saboda haka shikenan magana ta ƙare. To idan an yi haka, abun da ya rage kawai shine mutuwa. Kaga sanda ka mutu ka zo lahira ko? To kada ma wani ya tammani cewa akwai mutuwa a lahira, ko dan aljanna ya yi tammani zai mutu, kaga akwai sauran damuwa kenan. Ko dan wuta ya yi tammani zai mutu, kaga akwai farin ciki kenan. Don dama yana cewa abu na ya laita hakanatil qadiya, ina ma zan mutu. Ko kuma wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk qala innakum makithun. Za su kira Maliku su ce ya Malik, ka kira Ubangijinka mana ya ɗauki ranmu. Mai tsaron wutan kenan mala'ikan sai ya share su, sai bayan shekara 40 sai ya ce innakum makithun, za ku zauna a ciki har abadan abada ba ku fita. To sai a zo da mutuwa tsakanin wuta da aljanna, sai a je ta. Sai a ce ya ku, sai su ce mun sani mutuwa ne. Ya ku yan aljanna ku duba wannan, kun san shi? Sai su ce mun san. A rago sai a zo a yanka ta suna gani, a kashe ita, a kashe ta. Yan aljanna su ƙara farin ciki, ba mutuwa har abada, ko abada abadal ranar da za a fita. Cikin ta yin azaba ne kana cikin ta. To duk za a kwatanta ta da rayuwar lahira. Yan kwanaki ne. Rayuwar lahira ita ce rayuwa. Wa inna daral akhirati akhirata lahiyal hayawan. Gidan lahira ita ce rayuwa.
To ta yaya za ka zaɓi mai ƙarewa akan wanda baya ƙarewa? Wannan fa na ɗan lokaci ne, kai asaran addininka, wancan kuma dindindin har abadan abada ne. Kaga mai hankali shine wanda zai fifita rayuwarsa ta lahira akan ta duniya. Wannan a taƙaice shine rayuwa bayan mutuwa. Muna fatan Ubangiji subhanahu wataala ya sa mu daga cikin bayinsa na gari. Allah ya sa rayuwar ta lahiran tafi mana ta duniya kyau. Allah ya ba mu aljanna. Allah ya dawamar da mu a cikin ni'imarsa. Ubangiji ta'ala ya haɗa mu a cikin rahamarsa. Muna fatan Allah ya ba wannan aure na Malam Bawada, ya ba da zaman lafiya da zuriya ta gari. Allah ya sa sababin walwalansa ne na rayuwarsa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai
Da na so an ɗan yi wanda ya ɗan sauke ka addu'a ko faɗi shi kenan. Allah Tijjani Ibrahim. Ba sai an yi ba.
Sai
Daga babban malami da ya yi tattaki daga jihar Adamawa da kowa ya sani, zo don ya faɗakar da al'umma ilimi, duk da cewa suna yawan sauraron sa a talabijin, gidan talabijin na Musulunci TV. Allah ya taimaka, duk da cewa ba bako ba ne, shekarun baya ya zo wannan gari, mun gabatar da irin wannan lacca ko irin wannan muhadara. Saboda haka muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi, wanda ya zo lafiya. Waɗanda suka riga mu lahira, Allah ya su gafara. Allah ya saka mu, Allah ya ba da lafiya. Ya ba mu ta masa cikinsa. Wannan aure da uwa ya yi, barka ba da lafiya. Wannan gari namu, Allah ya ƙara masa barka da zaman lafiya. Halin ciki, Allah ya yi mana. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد
So.